Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Nur. Wanda marubuciya Mr. MA ya rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda karɓa ne na ce ki ce mata mun gode sosai, Allah ya ƙara lafiya. Daga haka na juya na ƙulle gidan, na nufi kicin. Shiru Binti tai tana kallon ƙofar da na rufe. Ta ɗauka za ta ji tsoronta ko don yadda take mata kallon yarinya. Amma abin da ta yi mata yanzun ya sa ta ji tsoronta ya kama ta. Juyawa ta yi ta shiga gida jiki a sanyaye. Tana shiga gida Inna da ke zaune tana yanka alayyahu ta ce, "Har kin shigo?" "Mm," kawai ta ce ta shige ɗaki. Taɓe baki Inna ta yi don ta lura da wasu sabbin ɗabi'un da Bintun ta fara. Kicin na nufa da flask ɗin, ina zuwa na ajiye a kan durowar kicin ɗin. Ɗan lungun da ke kicin wanda ya yi kamar store na nufa. Nan na ga kayan abincin da ya siyo, shinkafa ƙaramin buhu, sai katan ɗin taliya, makaroni, indomie, ga su Maggi, Onga, egg, dankali, doya har da albasa. Kusan komai ma ya siyo, tattasai da tumatir ne kawai za a siyo, sai wasu ƙananun abubuwan. Gyara su na yadda nake so, sannan na fito a kan durowar na ga wasu ledoji waɗanda ban kula da su ɗazun ba ma, buɗewa ne na ga nama ne, sai kaji guda biyu da busasshen kifi. Ajiye kajin da naman na yi a firij saboda firij ɗin mai haɗe da freezer ne, shi kuma busasshen kifin na sa a firij. Flask ɗin da Inna ta kawo na buɗe, ƙosai ne sai kunu a jug ɗin, ɗiba ne na ajiye wa Haruna ragowar. Ɗaki na wuce na ci na ƙoshi don dama yunwa nake ji. Ina gamawa na kai plate da cup ɗin kicin na wanke. Nur kuwa yana fita daga gidan gurin aiki ya wuce a mashin ɗinsa. Dan da akwai motocin da yake son gyarawa. Kuɗin akawun ɗinsa ya yi ƙasa sosai saboda kayan abincin da ya siyo. A haka ya isa gurin aikinsa yana tunanin wannan nauyin da ya hau kansa. Yana ƙarƙashin mota Khalifa ya zo, hakan ya sa shi fitowa. Wanko hannunsa ya yi da fuskarsa sannan ya zo gun Khalifa. Musabaha suka yi inda Khalifa yake tsokanarsa da ango ango. Wani banzan kallo ya masa ya ce, "Ka iya bakinka don ka san ba na son raini." Dariya Khalifa ya fashe da ita ya ce, "Sannu babana, wai ma me ya sa ka zuwa gun aiki ne? Na ɗauka kana can kana shan amarci ai." Shafo kwantaccen gemunsa ya yi yana tuno maganar Inna. Hakan ya sa shi girgiza kai kawai ya ce, "You are not serious man." Tun Khalifa na tsokanarsa, ganin baya biye masa ya sa shi kawai yi masa maganar da ya kawo shi. Sun daɗe suna magana wacce ba na ji, sannan Nur ya ɗauko wata leda mai ɗan girma ya ba shi. Ban ji me ya ce masa ba, haka suka yi sallama ya tafi, shi kuma ya ci gaba da aikinsa. Walida ce zaune a gaban ƙaton murhu ta ɗaura babbar tukunya kamar wacce take cin kwano uku na shinkafa. Gefenta kuwa uwar masu gida ce tsaye a kanta. Cikin mugunta uwar masu gida ta ɗala mata dundu a bayanta ta ce, "Don uwarki ba za ki tsince mana shinkafa da kyau ba sai mun zo muna ci da buntu." Share hawayenta ta yi, duk fuskarta ta kumbura saboda dukan da ta sha da safe gun matan gidan da yaransu ‘yan mata. Daga sun ce mata ta dama kunu da safe ta ce ba ta iya ba, suka haɗu suka zane ta kuma suka sa ta dole ta dama kunun. Amma ko ‘yan matan ba su yi ba. Haka ta dafa jalof ɗin shinkafa a kwano ɗaya, duk sai gumi take wai a haka. Don ma uwar masu gida na tsaye a kanta haka ta gama. Uwar masu gida ta raba wa kowa nata, ita ma aka yafa mata. Da daddare kuwa tana jiran a ce ta zo ta ɗaura abincin dare amma shiru. Ganin 8 ta yi ga shi tana jin yunwa ya sa ta miƙewa ta fita tsakar gida. Ganin su tai dukkaninsu zaune, wasu na shan gari, wasu na shan kunu, wasu kuwa awara ce a gabansu. A hankali ta nufi gaban uwar masu gida ta ce, "Na ga har dare ya yi ba a ɗaura komai ba, me zan dafa ne?" Tsaki uwar masu gida ta yi ta ce, "Ba ma girki da daddare in an yi girkin rana. Kowa ajiyewa yake ya ci kaɗan, don har na dare ake haɗawa." Shiru Walida ta yi tana kallon su, ba wanda ya ji tausayinta ko ya san mata wani abun. Haka ta gaji da zama ta koma ɗakinta. Shiru ta yi tana kallon kwanon saman ɗakin nata kawai ta fashe da kuka. Duk kalar muguntar da suka dinga wa mamanmu da Maryo suka shiga dawo mata. Duk abin da suke wa mamanmu ba sa hana su abinci, amma fa suna zuba musu kaɗan, kuma ga rashin mutunci. Sai ga shi ita tana kishi da sa'annin babarta, ga duka kuma ga yunwa. Ɓangaren mamanmu kuwa duk da yadda auren ya zo amma hankalinta a kwance yake, sai kewar Maryo da suke ita da Muhammad.
Tuni gida ya dawo ba baƙi, duk sun tafi, sai kewar amare da suke. Don ko ba komai yanzu sun rasa mai musu girki mai daɗi. Har Baba shi kansa ya yi kewarsu. Hankalinta kwance yanzu take abubuwanta, ba ruwanta da shiga shirgin Umma wacce ba ta da aiki, kullum sai habaice-habaice. Ita ala dole ‘yarta ta tafi Dubai. Ana mata baƙin ciki. Ƙarfe 12 Haruna ya zo karɓar abincinsa, abincin da na ajiye masa na ɗauko na ba shi. A nan ya zauna ya cinye ya ƙoshi, ya wanke min kwanukan a famfon tsakar gidan. Yana gama wankewa ya ce, "Anty, ba abin da zan miki yanzu." Kwanukan Inna na bashi na ce, "Ka san Inna ai ko?" Ɗaga min kai ya yi, hakan ya sa na bashi na ce ya kai mata. Bayan kamar minti 5 ya dawo ya ce min ya kai mata, daga haka ya juya ya tafi. Gurin ƙarfe 3 na rana Binti ta shigo ɗauke da kula guda biyu. Godiya na mata kawai na ɗauki kular na kai kicin. Ganin za ta fita ya sa na ce mata ta faɗa wa Inna ba sai ta kawo mana abincin dare ba, wannan ma ya ishe mu. Gyaɗa min kai ta yi kawai ta fita. Ƙarfe 6 ta dawo ta ci kwalliya, tana shigowa ta saki fuska sosai. Muka gaisa ta zauna a kan kujerar falon tana danna wayarta. Ana kiran sallah ya shigo gidan hannunsa ɗauke da leda. Da sauri ta miƙe ta fito ta nufi gunsa ta ce, cikin sauri da yanga ta ce, "Ina wuni yaya, an dawo lafiya?" Ko kallonta bai ba ya ce, "Lafiya." Daga haka ya shige ɗakinsa. Ko minti 3 bai ba ya fito sanye da jallabiya da hular da ta rufe kansa. Toilet ya shiga ya ɗauro alwala, daga nan ya fice daga gidan. Ina ganin ya fita na fito da sauri na shiga banɗakin. Lumshe idanuna na yi jin wani ƙamshi mai daɗi da yake. A haka na ɗauro alwala na fito. Kallon Bintu ne da ke tsaye har yanzu a gun. Taɓe baki na na wuce don tsaf yanzu na gama karantar yarinyar. Wato kwalliya ta yi ta daidaici lokacin dawowarsa ta shigo. Ina zaune a ɗaki ina sallah na ji ya shigo gidan. Hakan ya sa ni ƙara nutsuwa sosai. Shi kuwa Nur yana shigowa ya ɗan tsaya yana kallon Bintu da ke tsaye a inda ya bar ta. Da dukkan alamu ko sallah ba ta yi ba. Haɗe rai ya yi ya ce, "Har yanzu ba ki tafi gida ba?" Cikin inda-inja ta ce, "Um, yaya dama." Ƙara haɗe rai ya yi ya ce, "Wuce ki tafi gida, ba na son yawan dare." Da sauri ta fita duk ranta a ɓace, ba haka ta so ba, amma ta san ba za ta iya masa musu ba saboda ba ya ɗaukar raini. Fitowa na yi jin muryar Haruna, ganinsa na yana shirin shiga ɗakinsa. Hakan ya sa da sauri na durƙusa na ce, "Ina wuni, an dawo lafiya?" Juyowa ya ce, "Lafiya." Ganin zai shiga ɗaki ya sa na ce masa abincin da Inna ta kawo in zubo yanzu ko sai an jima. Ɗan tsayawa ya yi yana tunani, yunwa yake ji tabbas kuwa. Ga shi ya gaji, ya san ba zai iya fita siyan abinci ba. Hakan ya sa ya ɗan kalle ni ya ce, "Bara in yi isha'i," daga haka ya juya ya shige ɗakinsa. Miƙewa na yi na nufi kicin, robar da na ware don zuba wa Haruna abinci, shi na ɗauko na zuba masa shinkafa da miyar. Miƙa masa na yi na ɗauko kofin roba mai ɗan girma shi ma na miƙa masa na ce, "Ga shi ka ɗibi ruwa ka sha." Cikin rawar jiki ya karɓa ya ce, "An gode sosai anty, Allah ya ƙara buɗi." Murmushi na yi kawai na koma falo, ganin da wuta ya sa na kunna TV, ai kuwa da mamaki na sai na ganta a haɗe. Nan da nan na kai MBC 3 saboda inda Allah ya yi ni ina ƙaunar cartoon. Haka na zauna ina kalla har aka yi isha'i. Bayan na idar da sallah na shiga kicin, abincin na zubo masa plate. Na ɗaura a kan tire ma na sa pure water guda biyu da spoon a kai, rufe abincin na yi. Na sa wani plate ɗin, sai kuma na tsaya tunanin a ina zan ajiye masa abincin, tunda ni dai ba zan shiga ɗakinsa ba. Falo na kai masa kawai, sai na tsaya a waje ina jiran shigowarsa. Ban yi minti 5 ba ya shigo, hakan ya sa na ƙara natsuwa ina sunkuyar da kai. Sai da ya shigo da mashin ɗinsa sannan ya rufe gidan, ya ɗan tsaya ya yi addu'a ya tofa a ƙofar gidan. Ganin zai nufi ɗakinsa ya sa na yi saurin cewa, "Ga abincin nan zai yi sanyi." Bai ko kalle ni ba ya je ya wanko hannunsa a famfo sannan ya nufo guna. Ganin yana tahowa ya sa na juya cikin gudu-gudu na koma falo da sauri, wai ni nan don kar mu yi gware. Da sallama ya shigo ya zauna kan kujera yana kallon TV. Ganin abin da nake kalla ya sa shi saurin kallo na. Ɗan taɓe bakinsa ya yi a ransa yana faɗin, dama wannan ai jaririya ce. Tsugunnawa na yi na miƙo masa plate ɗin bayan na sa spoon a ciki, karɓa ya yi ya janye spoon ɗin ya sa hannu yana ci da hannu. Ni kuwa zamana na yi a kan kafet ɗin ina wasa da hannuna, duk na kasa sakewa. Shi kuwa Nur abincinsa yake ci ba wani wasa don ba ya wasa da cikinsa. Sai da ya cinye tsaf sannan ya ɗauki pure water guda ɗaya ya shanye. Miƙewa ya fita daga ɗakin, dawowa na yi ina kallon ƙofa. Ganin har ya yi tsakar gida ya sa na taɓe bakina kawai ina faɗin, mai baƙin hali kawai. Ɗaukar kayan na yi na kai kicin na wanke, sannan ni ma na juyo ragowar abincin a plate.
A nan na zauna na ci na ƙoshi na sha ruwa, sannan na wanke plate ɗin na kife na fito. Ɗaki na shiga bayan na rufe ƙofar falon, shirin kwanciya ne na kwanta bayan na yi addu'a, nan da nan bacci ya ɗauke ni. Fitowa ya yi da jallabiyarsa daga toilet. Ya kai wajen 20 minutes kafin ya fito, da dukkan alamu wanka ya yi. Ɗaki ya nufa ya shafa mai da turare sannan ya kwanta da addu'a ɗauke a bakinsa. Shiru yana tunanin rayuwarsa, Allah ya sani shi dai ba shi da niyyar aure yanzu. Amma ba yanda ya iya, dole ya yi haƙuri ya zauna da yarinyar nan. Haka ya yi ta tunaninsa har barci ya fi ƙarfinsa. Kwance yake a kan gado ya rufe idanunsa, hawaye ne kawai ke zubo masa. Ba shi da aiki sai kuka tun da ya ji labarin an aura wa wani Maryo. Kuma har ta tare jiya, shi kenan ya sallama da farin ciki. Sallama aka yi a ƙofar ɗakin sannan aka buɗe, wata matashiya ce da ba za ta wuce shekara 22 ba. Mai matsakaicin kyau ta shigo. Yana sanye da riga da wando na bacci mai hula a kansa. Ganinsa a yadda ta bar shi ya sa ta saurin tahowa gunsa, zama ta yi a gefen gadon ta riƙo hannunsa cikin nata. Cikin kwantar da murya ta ce, "Yaya, ka yi haƙuri, komai muƙaddari ne daga Allah. Ka sa ma kanka dangana don Allah." Cikin kuka ya ce, "Ta ya kike so na sa ma kaina dangana, Bilkisu? Ina son Maryo, ina ƙaunarta, ita kanta tana so na. Ni ta fara so a duniya, ga shi yanzu na yaudare ta, duk irin alƙawarin da muka ma juna ya tashi a banza, wani ya aure ta. Na shiga uku." Rintse idanunta ta tana jin zafin maganarsa, Allah ya sani tana ƙaunar Mahmud, shi ya sa take jure halinsa. Ba shi da aiki sai zancen Maryo kullum, ko bacci yake sunanta yake kira. Rabonta da samun kansa tun da aka ce an ɗaura mata aure. Matsa hannunsa ta yi ta ce, "Ka yi haƙuri yaya, ka daina maganarta. Zunubi kake samu yanzu, ka ga matar wani ce." Bata ƙarasa ba ya hankaɗa ta ta faɗi ƙasa. Cikin fushi da wani kalar kishin da ya turnuƙe sai ya ce, "Kar ki sake faɗin ita matar wani ce. Matata ce ni kaɗai, kuma dole sai na same ta ko ta halin yaya ne." Da sauri Bilkisu ta miƙe ta riƙo hannayensa ta ce, "Don Allah yaya ka yi haƙuri, kar ka jefa rayuwarka a ɗabi'un da ba naka ba. Ka yarda da ƙaddara, ka ƙyale ta ta zauna a gidan miji." Bata ƙarasa ba ya wanka mata marin da sai da ta zube ƙasa. Ɗagowa ta yi tana dafe da kuncinta ta ce, "Yaya, ni ka mara don na faɗa ma gaskiya?" A harzuƙe ya ce, "An mare ki don uwarki, ko me za ki yi ki yi. Kuma ke har kin isa ma ki faɗa min abin da zan yi? Wai tsaya ma, kin kuwa san akan wa nake magana ne?" Ita dai kallonsa take kawai tana mamakinsa, bata taɓa tsammanin akan Maryo zai canza ɗabi'unsa ba, amma sai ga shi har ya fara ɗora hannu akan fuskarta. Tsaki ya kawai ya ce, "Banza shashasha. To akan Maryam ne masoyiyata gimbiyata. Don haka ko ta halin ƙaƙa, ko ta aure ko ba ta aure ba, sai na mallake ta." Daga haka ya juya ya fita daga gidan gaba ɗaya. Bayan na yi sallar asuba na shiga gyaran gidan, sai da na gyara ko'ina sannan na ɗaura breakfast. A gaggauce na soya dankali, na soya ƙwai, sannan na dafa tea. Haɗa masa komai ne na kai falo na ajiye. Ganin 6:30 ya sa na je na yi wanka, har na shirya ban ji alamun fitowarsa ba. Sallamar Haruna ce ta sa ni miƙewa na fito, a tsaye yake da allonsa a hannunsa. Gaishe ni ya yi, na amsa masa, ina shiga kicin don ɗauko masa abincinsa. Ba shi abincin na ya zauna yana ci, ni kuma na shiga falon na zauna ina jiran mai gidan ya fito ya ci abincinsa. Har Haruna ya gama ci ya wanke abin da ya ɓata ya tafi bai fito ba. Hakan ya sa na gyara kwanciyata a kan kujerar falon ina daɗa rufe jikina da hijab ɗina. Cikin baccin da ya soma ɗaukata na ji kamar tsayuwar mutum a kaina. Da sauri na miƙe ina kallon sa. Tsaye yake a kaina yana sanye da ƙananun kaya as usual da hular sanyi a kansa, ni dai ina mamakin me yake rufewa da yake sa hula. Da sauri na sauka ina cewa, "Ina kwana, an tashi lafiya?" Gyara tsayuwarsa ya yi ya ce, "Lafiya." Daga haka ya juya ya zauna a kan kujera, kallonta kawai yake yana faɗin, "Ikon Allah, ita wannan yarinyar har girki ta iya? Yau ni Nur zan ci jagwalgwalo." Tea ɗin na fara miƙa masa, ya sa hannu ya karɓa, cikin nutsuwarsa yake kallon tea yana duba yanayin tsaftarsa. Ganin bai ga komai ba sai ma ƙamshin da yake ya sa ya kai baki. Bai san sanda ya lumshe idanunsa ba saboda wani daɗi da ya masa. Tuni ya buɗe ciki ya shanye tea ɗin tas. Ni dai ina zaune a ƙasa ina satar kallonsa. Ganin ya lumshe idanunsa ya sa yana shan tea ɗin, hakan ya bani damar ƙura masa ido ba tare da na ma lura ina hakan ba. Duk yanda ake cewa ina da kyau, ni na san ba komai ba ce a kan wannan baturen. Farinsa har ja yake, musamman yanzu da yake shan tea. Lips ɗinsa sun ƙara ja sosai. Dogon hancinsa sai gumi yake.
Na ba da himma gun kallonsa kawai na ga bawan Allah ya ware idanunsa a kaina. Ban san lokacin da na yi baya da sauri ba ina ƙoƙarin miƙewa. Miƙo min cup ɗin ya ce, "Ƙara min wani." Zaro ido na ina kallonsa. Ganin irin kallon da nake masa ya sa shi faɗin, "Ko babu ne?" Karɓa ne na ƙara masa na miƙa masa, sannan na dawo masa da plate ɗin da na sa chips ɗin da egg ɗin kan kujerar da yake. Daga haka na miƙe na fito waje. Shi kuwa Nur buɗe ciki ya yi ya shanye tin. Sannan ya janyo plate ɗin ya sa hannu da bismillah ya tasa a gaba sai da ya cinye. Ɗan zama ya yi abincin ya daidaitu sannan ya miƙe, jin sa yake yau wasai. Don rabonsa da cin abinci haka cikin natsuwa har ya manta. A zaune ya same ni a kan kujera ina danna wayata, 500 ya miƙo min ya ce, "Ga shi, wannan kuɗin cefane ne, ko za ki buƙaci wani abu?" Hannu biyu na sa na karɓa na ce, "An gode, amma da ina tunanin inda hali mu siyo kayan miya da ɗan yawa a kai markaɗe zai fi kamar." Tsare ta yi da ido yana kallon ta sai turo hijab gaba take. Ko me take ɓoyewa? Tuƙi ya miƙo mata ya ce, "Wannan ya isa." Durƙusawa ne na ce, "Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara arziki mai albarka. Ya raba ka da iyayenka lafiya." Amin ya ce ya juya ya ja mashin ɗinsa zuwa waje. Yana fita na ƙulle gidan na shiga falo. Da mamaki na kalli plate ɗin, ganin ya cinye komai ya sa ni fashewa da dariya. Na ce, "Acici kawai, ashe ma yana ci da yawa." Zubo nawa ne ni ma na zauna na ci na ƙoshi sannan na shiga ɗaki. Har na kwanta sai kuma na janyo wayata na kira mamanmu, mun daɗe muna waya sai zuba mata shagwaɓa nake. Ina ce mata su Sumu da Muhammad su zo min. Duk yadda mamanmu ta bugi cikina a kan zaman da muke da mijina, ban ba ta damar gano cewa ba ma zaman da aka san kowane ma'aurata na yi ba. Hakan ya ƙara kwantar mata da hankali har ta min alƙawarin insha Allahu sati na sama su Sumu za su zo. Bayan mun gama waya kwanciya ta na gyara har barci. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.